Kun ga ana zuwa yaƙi da motuna ko? To mu ta mu gudunmuwa ce zan ba da CFM Maradi Trois. Mu samu mata tayoyi irin wanda ke shiga tuteren.
Ƙasar Nijar mai abin mamaki. Makiya sun yi sun yi sun kasa. Kullum ƙarin ci gaba da kuma ƙarin mutane masu basira suke fitowa a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Kamar da kuke gani a cikin wannan bidiyon, a ranar yau ne wata makaranta ta ma'aikatan aikin hannu da ke babban birnin Maradi wadda aka fi sani da CFM sun yi ƙoƙarin ƙera wata mota, inda babban daraktan wannan makaranta ya yi cikakken bayani akan wannan aiki wanda suke ci gaba da gudanarwa a yanzu haka. Wannan aiki, kamar yadda suka tabbatar, a yanzu haka suna ci gaba da yin wannan aiki, kuma ko rabi ba su yi ba dangane da aikin da suke so su ma wannan mota. Kamar yadda suka faɗi a cikin wannan bidiyon, sun tabbatar da cewa wannan mota blindé ce ma suke ƙoƙarin aiwatarwa, suna so su yi ta ne domin miƙa ta ga dakarun sojojin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar domin su yi yaƙi da ita, kamar yadda dakarun sojojin ƙasar tamu suke buƙatar kayayyakin aiki domin kare ƙasar mu jamhuriyar Nijar. Sun faɗi dalilin da yasa suka fiddo wannan mota a ranar yau. Dalilin shine ministan ma'aikata, ko mu ce ministan karatun ma'aikatan aikin hannu, zai kawo ziyara a jihar Maradi. Suna so su tarbe shi da wannan mota ne domin su nuna mashi irin ƙoƙarin da ɗalibai suka yi a wannan makaranta a wannan shekara. Zan sa muku cikakken bidiyon, za ku ji dai kamar yadda ake cewa waƙa ga bakin mai ita ya fi daɗi. Amma abin da yasa na ce zan muku ƙarin bayani domin al'umma ku yi liking in wannan bidiyon kuma ku yi partagen shi domin ya shiga ko'ina. Manya-manyan ƙere-ƙere na duniya da kuke gani, su ma a haka suka fara. Wani idan ya kalli wannan mota zai ga lalle waɗannan mutanen kamar ba su yi ƙoƙari ba. Tabbas ba za ka taɓa sanin wannan al'amarin ba sai kana cikin irin waɗannan ayyuka ko kuma na ƙirƙirar wani abu da basirarka da ƙwaƙwalwarka. Don haka al'ummar ƙasar Nijar, ya kamata mu taru mu jinjina ma waɗannan ma'aikata, ko mu ce waɗannan ɗalibai na wannan makaranta ta CFM da ke garin Maraɗi. Don hakan ne zai sa waɗannan mutanen su ji ƙwarin gwiwar ƙirƙirar irin waɗannan ayyuka a nan gaba. Kuma wannan gagarumin ayyuka ne da mutanen suka mai da niyya a kansu, kuma suna da babban gurin ganin cewa sun yi wasu manya-manyan ayyuka wanda suka fi wa'anga. Yanzu dai sai ku gyara zama domin kallon cikakken bidiyon kuma ku ji dalilin da ya sa waɗannan mutanen suka duƙufa wajen ganin cewa sun kawo gudunmuwarsu a wannan gwamnatin ta CNSP ta ƙasarmu jamhuriyar Nijar. A yanzu fa za mu iya cewa ƙasar Nijar a kowane lokaci ana samun mutane suna gwada ƙirƙirar abubuwa daban-daban. Idan kuna bibiyan mu a wannan channel ɗin, mun sha kawo muku mutane na ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar masu basira daban-daban wajen ƙere-ƙere irin na zamani. A hankali a hankali za ya kai inda ƙasar Nijar ba ta buƙatar shigowa daga wani abu daga wata ƙasa. Duk abun da muke buƙata za mu samu ana ƙera shi a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Kar da in cika ku da ɗumi, ga cikakken bidiyon, sai ku saurari yadda lamarin ya kasance tsakanin wanda suka tattauna da wannan babban darakta na wannan makaranta ta CFM ta garin Maraɗi dangane da wannan ƙirƙirar motar da suka yi domin ba da ta ga dakarun sojojinmu wajen ganin cewa sun ba da gudunmuwarsu ta fannin tsaro. Ga dai cikakken bidiyon. Kada ku manta ku faɗa mana ra'ayinku a commentaire, kuma ku yi liking in wannan bidiyon domin bidiyon ya shiga ko'ina a faɗin duniya. A sha kallo lafiya.
Salamu alaikum warahmatullah. Injiniya, kamar da yadda kuke gani, wannan mota CFM Maradi Trois ce muka yi namu ƙoƙari muka kera ta. Kuma ba tare da mun haɗa ba ne ba, ba mun ida ba ne ba. Tukuna dai muna kan yi. Da ba haka muka yi ta ba, ko muka sake baje ta, muka sake yin wata. Kowa ya gani lokacin da mai girma shugaban ƙasa ya zo nan Maraɗi, ba haka take ba. Yanzu kuma da ministar ɗinmu zai zo, ba mu ida ta ba ko muka hiddo ta. Kuma zuwa nan gaba kuma za mu ida haɗa ta. Da insha Allah mu yanda ma muke so mu yi ta blindé muke so mu yi. Saboda ai kun san muna tankara yaƙi ko? To kama ba maƙiya dama a kowane lokaci suka zo su iske mu shirye. In Allah ya rasu muke mu yi ta blindé, ba ta jin bindiga. Kuma kowane rere za ta iya shiga, kowane daji kuma za ta iya shiga, kowane lungu. Kun ga ana zuwa yaƙi da motuna ko? To mu ta mu gudunmuwa ce zan ba da CFM Maradi Trois. Mu samu mata tayoyi irin wanda ke shiga tuteren ko ina su je su aje a tankari makiya. Muna fatan Allah ba mu zaman lahiya Nijar ga baki ɗaya da sauran ƙasashen mu wanda muke alliance da su, AES, Burkina Faso da Mali da sauran ƙasashen al'ummar musulmi ga baki ɗaya.
Muna nan cikin lycée technique, mun zo tarban ministan mu na enseignement professionnel et technique. Motar da kuke gani ba a ida ta ba. Ga babban injiniya can, soja wuta, yana cikin wanda ke ba da ƙoƙari. Ga wali nan, shi ma baban drone, shi ma ya yi drone wanda shi ma zai tashi sama. Yana nan mun kai inspector. Duka insha Allah in lokaci za mu hiddo su, kowa ya gane su. Muna godiya. Ni ne directeur CFM Maradi 3, Shamsu Musa Abdu.
Jama'a al'ummar ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar, ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kun dai ji kaɗan daga bakin babban daraktan wannan makaranta, inda ya tabbatar masa cewa akwai matasa masu matuƙar basira a wannan makaranta, akwai wasu wanda har sun ƙirƙiri wani drone wanda kuma zai iya tashi. Irin waɗannan matasa su ne muke buƙata a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Ku faɗa mana ra'ayinku a commentaire idan har kun ji daɗin wannan bidiyon, kuma ku yi ƙoƙari ku yi liking ɗin wannan bidiyon domin ya shiga ko'ina, al'umma da dama su ganin cewa lalle ƙasar mu fa muna da mutane masu matuƙar basira wanda idan suka ƙara samun horo da kuma kayayyakin aiki za su ƙirƙiri abubuwa wanda suka fi haka, wanda za a yi alfahari da su a ƙasarmu, ƙasashenmu na Afirka har ma da duniya.